Barka da zuwa Hausa Magic TV, sai dai kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanyar haka ne kawai za ka kasance da sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kana barkanmu da sake kasancewa wannan tasha ta mai suna Hausa Magic TV. Tashar da kan zagaya lungu da saƙo domin kawo muku labarai na gida da ma duniya baki ɗaya. Sai dai kakka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da sarar mun ɗora. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne muka tashi da alhinin samun haɗaɗɗen wani hoto na Dr. Ahmad Gumi, wato babban malamin addinin Islaman nan. Hakan ya biyo bayan tsawon lokaci da ya ɗauka yana shiga dajujjuka domin ganar da 'yan ta'adda gaskiya akan abubuwan da suke aikatawa ba daidai ba ne ba. Sheikh Dr. Ahmad Gumi dai ya kasance tsohon jami'in soja ne mai ritaya, wanda ya ga abubuwan da ake aikatawa ba daidai ba ne ta mahangar addinin Musulunci. Ya yi ta faɗi tashin ganin yadda za a yi a kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Malamin dai ba a fi mako guda ba da rundunar sojojin Najeriya ta shata mai layi akan abubuwan da yake yi na alkhairi da yadda yake shiga dajijjika yana musulantar da 'yan ta'adda. Hakan ya biyo baya ne sakamakon wani faifan bidiyo da wani ɗan Bafulatani wanda ake hira da shi yake faɗa Sheikh Ahmad Gumi cewa waɗanda suke kawo musu hari ba musulmi ba ne ba. Hakan ya fusata rundunar sojin sosai sakamakon ya fitar da ƙabilanci ko bambance-bambance na addini. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kar ka manta kasance da Hausa Magic TV.